Immediately lokacin da muka samu labarin wannan abu, mun hanzari mun je wajen nan saboda mu taƙaita faɗuwan abin kada ya faɗaɗa. Wanda mun je mun samu mutanen wajen suna cikin raɗaɗi da kuka da tashin hankali yadda suka ga 'yan uwansu musulmai da Kirista yanda suka tsinci kansu cikin wannan iftila'i. Wanda zuwan mu security agency an yi ƙoƙari an kame ni abun bai yaɗu ba.
Mun jijji ƙaran bindiga, domin tafiya daga nan zuwa anguwar Rukuba bai fi tafiya bata kai kilomita 5 ba, wanda kuma hakan ya sa mutane da yawa kafin a shiga sallar isha wasu kuma sun fito sun jijji wannan harbi. So hakan ya sa duk wanda yake nesa muka kira shi ya dawo kusa ko wani abu ne ke faruwa. Unfortunately kuwa sai muka ji ga abin da yake faruwa, wasu waɗanda ba a san ko su waye ba sun zo da bindigu sun harbe mutane.
Wannan sa kofin da ya shi kaɗai ma ba ƙaramin nasara ba ne. Dan da ba sa kofi ɗin ba, ba this time around Allah ne iya sanin abin da zai iya faruwa. Saboda yawan mutane ya fi yawan security agency. So sa kofin nan gaskiya ya sa yau Jos dai gaskiya ba na tunanin yau ko da tsuntsu da sunan wannan abun an cutar da shi.
Gaskiya yana kawo wa jiha karaya ba kaɗan ba, saboda mu mun gani ba wai tun yanzu ba. An yi su a baya irin haka daban-daban. To kusan Jos yana dawowa kamar baya ne haka.
To gaskiya akwai wasu abubuwa da 'yan uwanmu ba sa dubawa. Yanzu kamar yadda wannan abu ya faru, kamar an ce unknown people ne suka zo suka buɗe wuta. To idan ba a san su ba, bai kamata a ce wasu sun zo sun buɗe wuta kuma wasu sun tare hanya kuma akan za su ɗau fansa ba. Kaga wannan yana causing faɗa na ƙabilanci. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata youth ɗinmu da mutanen da suke zaune a cikin gari su dinga lura da irin wannan fage. Idan abu ya faru, a yi wuf a gaya ma gwamnati, gwamnati ta san matakin da za a ɗauka, ba wai mutane su dinga ɗaukan doka a hannunsu ba.